لست ببنت لا جذور لها، ولست مجهولة مقطوعة النسب. يا درة حفظت بالأمس غالية، واليوم يبغونها للهو واللعب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، إن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا منها. Kamar da yadda ya gabata, kamar yadda kuma mai ji da saurare ya saba, a darussanmu da ya gabata a gidan wannan TV mai albarka, Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfi, muna nan a cikin littafin nan kuma muna kusan gabatarwa ne a cikin littafin. Har yau ba mu shige mun nutsu a cikin littafin ba, littafin da ake ce mai wato mace a wurin 'yan Shi'a, yadda Shi'a suka wulaƙanta mace wadda Allah ya karrama ta a ƙarƙashin addinin Musulunci, suka kai ta wani wuri na naƙasawa da tozartawa da wulaƙantawa da rashin darajantawa, kai ya kai ga karya, matsayin karya a wurin Shi'a, matsayin mace karya ta fita. Amma insha Allah ana biye da darasin za mu shiga ciki, za ku ji banda mas'alan mutu'a da mas'aloli daban-daban har a gado sai da suka taɓa mace, ba su ƙyale ta ba. Allah muke roƙo da ya datar da mu. Sai dai a darasin da ya gabata mun yi bayani kan bayin Allah daga cikin ahlul baitin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda 'yan Shi'a suke cewa imamansu ne, kuma wai su suke bi kuma suke koyi da su. Kuma na yi bayanin cewa wannan imamai bayin Allah ne na kirki. A wurin ahlus sunna sun muna darajanta imamai tun daga kan Ali, balle ma a ƙasar nan mu ƙasar Hausa, Aliyu saboda kimanta da darajanta ce muke mai muke Ali ga danga kusar yaƙi. Kenan daraja da kimantawa mu mun ce a ya zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a je yaƙi yana daga cikin ƙusoshin yaƙi, shi ƙusa ne ma a yaƙi saboda kimanta shi da darajanta shi. To mun jero dukkanin jikokin shi, mun ji ma inda jikokin cikin imamai akwai tun daga kan Jafar Sadiq har zuwa imam na ƙarshe, cewa su ma ta ɓangaren mahaifiya jikokin wane ne? Abubakar Siddiq ne. Allah subhanahu wata'ala ya yarda da su gaba ɗaya. Kuma mun zo mun yi bayanin wato imam na 11 da na 12, sai na ce lokaci lokacin a wancan wato darasi sai ya zama lokaci ya kawo jiki, muka tsaya muka ce a darasi na gaba insha Allah Allah ya kai mu za mu ɗaura. Sai ga shi yau ɗin nan cikin ikon Allah ya ba mu dama. Allah muke roƙo da ya kawo mana taimako a cikin wannan darasi. Allah ya buɗe zuciya rufaffiya da wannan darasi. Allah ya tabbatar da mu akan gaskiya. Wato imam na 11 nan, wanda na ce muku alaƙar imamai da Shi'a bai wuce alaƙar Annabi Isa da Kiristoci ba. Annabi Isa daban, Kiristoci daban, suna ce mai Allah, su ce mai ɗan Allah. To haka su ma Shi'a sukan ce wa imamai su za su yi hisabi, su riƙa kiransu makwafin Allah, su riƙa ba su matsayin Allah, su ce ma wani zubi imamai sun fi manzanni da annabawa. To wannan wani magana ce wadda imamai daban ba su tare da wannan maganan ta Shi'a, kuma Shi'ar daban. Mun yi bayanin Hassan al-Askari, abin da ya gudana a tarihi a littattafan sunna da na Shi'a. Shi kanshi Hassan al-Askari mutum ne bakararre, baya haihuwa, kuma da matan shi da bayin shi, ɗan uwan shi Ja'afar ya bincika ko baiwa bai bari da ciki ba.
Ballantana ce ta haifi wani ɗa mai suna wai Mahadi. Wannan Hassan al-Askari wanda ya ƙirƙiro cewa ya haihu shine wani Uthman cikin wa'inda suke raye, su ɗaliban shi ne kuma masoya Ahlul Baiti ne. Shine ya ƙirƙiro cewa wai Hassan al-Askari yana da ɗa, wai an yi auren, Annabi Isa ne wai zo ya ba da auren, shi kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ya karɓa auren, wanda kuma kenan wai ita Kirista ce ita maman Mahadin, shi kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo ya karɓan majikan shi auren nan. Tatsuniya dai kawai ya ƙirƙiro. Daga nan sai ya ce wato an haifi ɗan amma ya gudu wani ɗan rami ɗan kogo can. Shine shi Mahadin kullum sai ya ce a kawo ga fatawa daga Mahadi, a kawo kuɗi zai tara ma Mahadi. Daga nan ne suke cin abin da ake ce ma humus. Humus. Allah ya shiryar da mu. To shi ya ɗauki wannan hanya, wata hanya ce ta samun kuɗi bayan rasuwan Hassan al-Askari. Ya dinga tattara kuɗi, shine ma kuɗin da yanzu malaman Shi'a suke ci ma mabiyansu da sunan me? Humus. Wai kuɗi ne da za a ɓoye a tattara wa Mahadi, shine suke tattara ma kansu. Kawai in ka samu yar miliyan 5 ko miliyan 10, ka kasa kashi 5, ka kai wa malam kashi 1, shi kuma malam sai ya ɓoye ma Mahadi. Da haka ne duk malamansu a yanzu suke samu, suke abin nan, suke cin daɗinsu, suke barin su da wahalhalu. Ka je ka gama wahala ka tara kuɗinka, da ka samu sai ka kasa 5 ka ba malam kashi da. Allah ya shiryar da mu. To kun ji asalin cewa akwai mahadinsu. Amma mun san akwai mahadi na sunna wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari a cikin Sunanu Abi Dawud cewa fi akhir zaman, a ƙarshen zamani wani mutum zai zo. Ya sunan shi? Sunan shi Annabi ya ce yuwafiqu ismuhu ismi, sunan shi ya daidai da sunana. Wasmu abihi ismu abi, sunan mahaifin shi ya daidai da sunan mahaifina. Kenan zai zama Muhammad bin Abdullahi kenan, ko kuma ya zama Ahmad bin Abdullahi. To kun ga mahadin Shi'a Muhammad ne bin al-Hasan al-Askari. Kun ga mahadin Shi'a babu shi, dama mun karanta asali cewa babu shi. Dan hatta gadon baban shi an raba, ga baban nashi bai da Hassan al-Askari bai da an raba gadon shi. Kun ga ya bambanta da mahadin da Annabi Muhammad ya ba da labari zai zo sallallahu alaihi wasallam. Su kuma mahadin na Shi'a tun da sanda aka haife shekara ta 250 ya gudu. Su ne suke cewa in ya zo zai zo da sabon al'amari, zai kakkashe Larabawa. Kai aikin da suka ce mahadi zai yi aikin dujal ne, nasa mahadin. Yana nan a gaiba na Nu'umani. Sun ce idan mahadi ya bayyana zai rushe Ka'aba ya mai da ita kamar yadda da ba ta a duniya. Ya rusa masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rusa duk wani masallaci. Sannan sai ya ce a juya a kalli Karbala, a koma maimakon kallon Makka. Da haka shi idan shi a wurin shi Karbala ta fi Makka. Sai mun zo bayani cikin littattafansu, a nan ne zan yi bayanin wannan. Amma sun ce mahadin nan in ya zo zai rusa Ka'aba, zai rusa masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ya je kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tada shi, ya tado da Abubakar da Umar ya kashe su so 100, wai ya rama ma Fatima kisan da aka yi mata. Kun san suna ba da wani tatsuniya, wai bayan rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam Abubakar ya kira a mai mubaya, sai Aliyu bai zo ya yi ba. Shine aka je aka ɗauro Ali ya zo ya mubaya an dole. To wai da aka zo gidan, gidan sai ya zama gidan Aliyu yana kulle. Umar ya jagoranto mutanen da za su zo su kamo Ali. Da aka iske ƙofar gidan a kulle, sai Umar ya ce to a ƙona gidan mana. Sai manzo Allah, sai wannan wanda suke tare da Umar din cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka ce ah, akwai fa 'yar manzo Allah a ciki. Sai Umar ya ce eh din ko tana ciki ku ƙona gidan. Ka ji tatsuniya. To shine dai ba su ƙona gidan ba. Wani zubi kuma shi a su ba da labarin ce an ƙona, wani zubi su ce ba ƙona. Saboda in suka ce an ƙona sai a tambaye su wani gida Fatima ta koma kafin a gyara nata, sai ya zama ba amsa. Wani zubi sai su ce ba a ƙona ba. Wai sai Umar ya ja da baya da baya dokar ƙofa. Da ya tokar ƙofar Gidan. To dama Fatima ta zo wurin ƙofar gidan, ta danna ƙofar gidan, sai shi kenan sai ƙofa ya faɗo a ƙirjin Fatima, sai ƙirjinta ya rugu-rugu. Kai ka ji tatsuniya, wai da ƙirjinta ya rugu-rugu. Irin wannan mai saurare in aka baka wannan labarin dan Allah, ai kamata ya aka gama baka ka ce kurungus kan kusu. Wai sai aka ci sai ƙirjinta ya rugu-rugu, sai ta kamo Hassan da Husaini ta yi musu wanka, ta yi musu wanki, ta ce na ƙarshe kenan. Ta fito tana ta kuka, shi kuma Aliyu an ɗauro shi, wanda mu a sunna fa Aliyu mun karanta, mun na yi bayanin ce mu a sunna amma ƙasar Hausa girmama Ali muke, har muna ce mai Ali ga danga kusa yaƙi. Kun ji wai Aliyu sun ce bai da jarumta. Da wannan sukan Ali suke suna nuna Aliyu kwata-kwata bai da jarumta. Wai aka ɗauro Aliyu ta mau, aka tafi da shi masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga nan ne sai masallaci fara zai tashi, zai tashi, zai tashi sama da kabarin. Sai Aliyu ya juye, wai Fatima tana cewa ya babana, kaga abin da sahabbai suka yi mana ni da ɗan uwanka Ali ko ya babana? Shikenan sai shi Aliyu ya juye falli Fatima ya ce ke Fatima ki koma gida, in ba ki koma ba masallacin nan da kabarin nan za su tashi. Shine sai Fatima ta koma, da ta juya kan ta koma gida, shine kabarin da masallacin suka sako, da yanzu ba su. Ta dinga kuka, ta dinga kuka, ta dinga kuka, hawaye ya tattaru. Taruwan wannan hawayen me zai faru? Sai bishiya ta bullo, sai bishiya ta fito. Bishiyar nan ta fito, sai Fatima ta ɓoye a bayan bishiyar. Umar ya zo ya sa aka sare wannan bishiyar. Shine Fatima dai dalilin mutuwar ta kenan. Shi ya suka ce to in Mahadi ya zo shine zai rama wannan kisan, sai ya kashe sahabbai Abubakar da Umar, ya je ya ɗauko su daga kabari, sai ya kashe su sau 100, sai a fito da su ɗanyu kamar yau suka mutu, sai Allah ya cusa musu rai, sai Mahadi ya kashe su sau 100, ya kashe su ransu ya dawo ya kashe su. Wannan tatsuniya. To me yasa ba zai bari sai an je lahira ba? Shi yasa aqida shi akwai raja'a, za mu zo yana can a cikin littafin. Ya kashe su sau 100. Tanan farkon wanda zai ma mala'ika mu ba, amma wanda zai mai Mahadi mu baya a nan duniya, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah zai taso. Wanda zai mai mu baya a cikin 'yan sama shine mala'ika Jibril. Tukuna ya ja rundunan shi ya zo ya ta rusa masallatai. Kai da gaji sun ɗauko aikin dujal sun haɗa shi da wasu ƙarairaki. In waye zai rusa masallatai in ba dujal ba? Kuma dujal Maka da Madina ma ba zai iya shiga cikinsu ba. Zai dai rusa masallatan gari, amma wallahi masallacin Maka da Madina da garin Maka sun fi ƙarfi shi, sai dai ya jira a ƙofa mutanen banza mabiyan shi in suna ciki su fito su tafi da shi. Amma kun ji yadda suka ɗauki wannan mahadi. Wannan kun ga cin mutuncin mahadin gaskiya ne. Mahadinsu kwata-kwata ba shi, amma kuma suka ƙirƙiro mai aikin dujal, saboda dama dujal suke jira ba mahadi ba. Saboda Yahudi suka ƙirƙiri Shi'a, sai suka ɗauko aikin da dujal zai yi suka ce ai shine wane zai yi mahadi. Kun ga wannan cin mutuncin Ahlul Baiti ne. Wannan shine ƙauna Ahlul Baiti, wannan shine son gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi Ahlus sunna saboda darajanta da kimanta da san iyalan gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba za su taɓa faɗin ƙarya ko ɓatanci gare su ba. Amma ku ji ɓatanci, wayan mahadi ya zo rusa masallatai zai ce a koma a riƙa kallon kabari. Wannan ba ɓata ba ne. Sannan wato Shi'a a littattafansu za ku ga cewa littattafansu sun sha bamban da littattafan dukkanin musulmi, wanda kamar yadda aka sani littattafan Izala da na ɗariƙa da na sauran ƙungiyoyin musulmi littattafai ne iri ɗaya, littattafai ne iri ɗaya, littattafai ne iri ɗaya. Amma Shi'a da littattafan da aƙidun da rukunan musulunci da na imani gaba ɗaya an sha bamban da su. Ga kutubun ra'isiyya inda al-imamiyyatul ithnai ashariya, manya-manyan littattafai na gaba-gaba a wurin Shi'a. Akwai na farko Alkafi, wanda suke ce mai Alkafi, littafi ne. Littafin kashi-kashi ne, kashi uku ne shi kanshi Alkafi.
Akwai na farko suna ce mai Usulul Kafi. Usulul Kafi aƙidin Shi'a ke ciki. A shi ji ne zaka ga inda aka sha bamban da su a cikin rukunan musulunci da na imani. Har babi suka yi wai babu da a'imul Islam, babun ginshiƙan musulunci. A cikin babun suka ce buniyal islamu ala khams, an gina musulunci akan abu biyar. Zaka ɗauka khamsatun irin naku ne, ka ɗauka za a faɗi biyar irin wanda ka sani. Ina sai aka ce farko as-salatu, sallah, sai me? As-siyam, sai azumi, sai az-zakatu, sai alhajji, sai alwilaya. Sai suka ce kuma walam yunada bi shay'in kama nudiya bil wilaya, ba ai kira ma abu wani abu cikin rukunin musulunci nan kamar yadda aka ce abu wilaya. Wilaya shine wai Allah subhanahu wataala, kamar yadda na faɗa Allah ne ya naɗa Ali, muhajirun da ansar suka naɗa Abubakar. Don haka wilayan nan salilin da suka ce ayoyi ma da yawa a Qur'ani an cire su an rage, dan akwai wai sunan Ali a Qur'ani sahabbai suka cire. Wannan fa muna maganan Shi'a imamiyya kenan, irin wacce aka kawo na ta Najeriya da sauran ƙasashe. Suka ce ya sa'ala sa'ilun ma ga yadda ta sauka, wai sa'ala sa'ilun bi azabin waqi' lil kafirina bi wilayati Ali laysa lahu dafi'. Wai sahabbai ne suka cire bi wilayati Ali nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda dalilin wilayar nan ba suka dinga karyata ayan Qur'ani, ko su ƙara wani magana ko su goge wani magana. Kowa dai ya sani, ka sani cewa duk musulmi in ya tashi yana karanta wannan ayat ta Alƙur'ani da ke cikin suratul Ahzab, yakan karanta ta ne wa may yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Suka ce ba haka take ba. Wai wa may yuti illaha wa rasulahu fi wilayati Ali wal a'immatu min ba'dihi faqad faza fawzan azima. Suka ce sahabbai sun cire fi wilayati Ali wal a'immatu min ba'dihi, wanda Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da Alqur'ani ambato kuma mu za mu kare shi. Mun ga dan suna zargin Allah akan bai kare littafinsa ba saboda dalilin wilaya. Ku ɗauki ma shi kanshi wannan littafin usulul kafin, sun ce wai ingantaccen littafi ne, wai an miƙa wa Mahadi a muƙaddiman shi, an miƙa wa Mahadi da ya kalla a can ramin nashi sai ya ce ƙwarai ƙwarai wannan littafi ya yi kafin lishi'atina, ai ya isa yan shi'a mu, ai wannan ya isa yan shi'a mu. Haka suka ce Mahadi ya faɗa, wai kafin lishi'ati, oh na ya isa yan shi'a mu, ba wani matsala. Kaga wannan Mahadin sharri suka mai. Wai a littafin daga ciki daga zagin ahlul baiti sai cin mutuncin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, a ce wai shine wai aka mika Mahadi ya ce ya isa yin shi'a, wai Mahadi ne ma ya inganta littafin tun farko. Dan haka in ka ji wannan shi ana cewa ai ba komai muka yarda da shi ba, sai ka ce ah to Mahadin ma shi dama ka ce shi ma Mahadin ne baka yarda da shi ba. To a cikin dai wannan Usulul Kafi, wannan ababin aqida, usul, in an ce usul aqida, kafi da nace yaro akwai Usulul Kafi, Furu'ul Kafi, sai Kitabur Rauda. Furu yana maganan fiqhu ne. To a cikin rukunan musuluncin da ke cikin Usulul Kafi nasu, kun ji cewa sun cire la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwata kwata bai kun ka ji an ambaci la ilaha illallah cikin farkon rukunan sai suka ce farko mene? Sallah, azumi, zakka, hajji, sai wilaya. Ita kuma wilaya ta fi sallan, ta fi azumi, ta fi zakka, ta fi hajjin a wurinsu. To mutumin da ka sha bamban da shi a rukunin musulunci, ta ina za ka haɗu da shi? Ba wata tasha da za ku haɗu, sai dai ya tuba ya dawo musuluncin da annabi ya koyar sallallahu alaihi wasallam. Ka ɗauki sallan ma, sallan ma da mu da su ba iri ɗaya ba ce. Tun daga kan kiran sallah ba iri ɗaya ba ne. Alwala, a nan a cikin kiran sallansa akwai ashhadu anna aliyan waliyullah, ashhadu anna aliyan hujjatullah, hayya ala khairul amal. Wannan wai duk cikin kiran sallah ne. Allah ya shiryar da mu. Wai wannan abin wai kiran sallah ne, an shigar da wasa kawai ciki. To ka ɗauko sallan, ka ɗauko alwalan, da sun tashi fara wanke fuska ake, hannu kuma a wanko shi ta nan.
A fara wanka. Daga nan ba sai shafan kai a ɗanyi haka kawai, sai kafa a ɗan mata haka, wai an gama alwala kenan, an kammala alwala. Sai a zo cikin iqama shi ma ka ji ana ashhadu anna aliyan hujjatullah. Allah ya shiryar da mu. Banda wannan, ka ɗauki azumi. Azumi suna riga musulmi ɗaukan azumi, suna riga musulmi sauke mai azumi, kuma wannan da aƙidar su. Zakka dama ba ta gabansu, ba ma ita ce gaban ɗan shi'a, sai dai humusi. In ka samu kuɗi ka kasa biyar, ka cire kashi ɗaya ka kai wa malam ya ɓoye mahadi. Hajji, ai hajji nan ne ma babban abin yake. Duk an ka ga a Makka aikin hajji an sa askarawa, an sa 'yan hizba, ba don wasu aka sa ba, don 'yan shi'a aka sa su. Saboda 'yan shi'a suna da kabari da ya fi hajjin kaso miliyan. Haka suka ce ziyaran kabarin Aliyu Rida, bawan Allah can da muka karanto, yana daidai da alfa alfa hajji, miliyan 1 kenan, dubu sau dubu. Shi kuma ziyaran su Bakir ko su Husaini suka ce yana daidai da hajji sau 70,000. Haka abin fa yake a shi'a. Don haka hajjin da aka ce in an je aikin hajji ko jayayya kan kar a yi, wa man farada fihin alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajji. Kai in kai niyyar yin banna a lokacin Makka, a cikin garin Makka, baka aikata ba ma sai an rubuta ma laifi. Wa man yurid fihi bil hadin bi zulmin nuziku min azabin alim. Nufi ma sai an rubuta maka. Jayayya ba a yadda a aikin hajji, amma su za su kai zanga-zanga duk shekara, su tayarwa musulmi da hankali. Wani zubi akwai shekarun da a 80s su suka dinga sawa alhazai ba ma ba mai. Duk wanda yake so ya je ya kalli ta'addancin shi a jiya da yau, kasanni na bidiyo za ka gani. Alhazan Iran da na Kuwait 'yan shi'a su aka turo su sa ma alhazai ba ma ba mai. Duk wanda ya je Maka zai ga duk wata zanga-zanga da za a yi, zai ga 'yan shi'a ne za su. Dan dalilinsa ake sa ma askara da 'yan hisba su kara alhazai su yi aikin hajji lafiya, saboda su a wurinsu ba su jin daɗi da ake aikin hajji a yi lafiya lau a tashi lafiya lau, saboda suna gaba da koyarwar da annabi ya yi sallallahu alaihi wasallam sahabbansa a wannan gari guda biyu masu tsarki, Makka da Madina. Sai suka ƙirƙiri suna da Karbala, wanda zuwanta suna ganin ya fi wannan hajjin da umara. Wannan a cikin Usulul Kafi kenan. Wanda ya rubuta Usulul Kafi shine Muhammad bin Yaqub Kalini ko Kulaini, haka ake ce mai. Shi kuma abun ban takaici da ban mamaki, an duba ma bai da tarjama. Mai zan ka ɗauki Imamul Bukhari yana da tarjama, ko yaro ɗan ƙarami ya sani. Nan arba'una zai ce ma rawahul imamul muhaddisina Abu Abdullahi ko Muhammad bin Ismail bin Mughira al-Ju'fi al-Bukhari, ko ɗan yaro ya san wannan. Haka ya san Imamu Muslim, Muslim bin Hajjaj bin Muslim al-Qushairi an-Naisaburi, wannan ko yaro ya sani. Ya ce fi sahihaihima alladaini asafu fi kutubul musannafa, wannan ko ƙaramin yaro ma ya san wannan. To yanda Bukharin nan yake da tarjama aka san shi shine wane dan wane, ga asalin shi, ga asalin shi, ga dangin su, ga gidansu, ga Muslim ga dangin su, ga gidan, ba a san shi wannan ba. Shi yasa suke cewa wani ba Yahudi ne ma ya zo ya rubuta masa littafi, amma kuma suke bi. Allah ya tsare mu ya shiryar da mu. Littafi tsawon haka littafi kamar yadda muke da sittu siha, Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, Abu Dawuda, su kuma suna da littattafan da ake ce musu kutubul arba. Insha Allahu a ɗaya daga cikin darussa zan zo da wa'innan littattafan. Ɗaya daga cikin darussan da muke cikin ci gaba da darussa, da izinin Allah subhanahu wa ta'ala zan zo da wannan littattafan dinga ɗaga muku, wannan shine littafin su kaza, wannan shine littafin su kaza, wannan shine littafin, dan ka gani ka sani. In kuma ka gani ya rage gare ka, gaskiya ta bayyana gare ka. Allah ya shiryar da mu. Littafin shi'a na biyu, shi kuma wannan matsayin Muslim yake, shine Man La Yahduruhul Faqih, wanda ya rubuta shi suna ce mai Saduq, wa huwa Muhammad bin Baba Wahil Qummi, shine Muhammad dan Baba Wahi al-Qummi, dan ƙasan Iran ne. Wannan littafi matsayin Muslim a wurin Musulmi mabiya sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka wannan littafi yake a wurin 'yan Shi'a, kamar yadda kuka riƙe Musulmi. Sa'an nan littafi na uku shine Kitabu Tahzibul Ahkam. Shi kuma shi ma yanzu an matse shi mujalladi uku ne, inda kafin ma yanzu an matse shi mujalladi uku ne. Shi kuma La Yahduru Faqih yanzu an mai da shi mujalladi ɗaya. Shi ma wanda ya yi shi shine Muhammad bin Baba al-Qummi, duk da wancan malamin ne. Sai littafin Shi'a na huɗu shine Istibsar, wanda ya rubuta shi shine Dusi. Malahadul Faqih mun ji cewa Qummi ya rubuta shi, amma Kitabut Tahzib da Istibsar wanda ya rubuta su sune wane? Dusi. Saboda haka wa'innan su ne littattafan Shi'a wanda suka sha bamban da sauran littattafan al'umman musulmi. Ku duba Izziya, Risala, Ahalari, Akhdari kenan, Lawali ko Ƙawa'idi. Littafi ne wanda da ɗan Izala da ɗan ɗariƙa dukkaninsu sun yi ittifaƙi suna karanta shi. Kiran sallarsu iri ɗaya, azumin iri ɗaya, zakkai iri ɗaya, hajjin iri ɗaya. Amma 'yan Shi'a fa ba su yi imani da wannan ba. Duk da dai mu a ƙasar Najeriya abinda 'yan Shi'a suke sai su samu 'yan ɗariƙu su ce ai kun ga mu duk ɗaya ne, mun haɗu a maulidi. Wallahi ko maulidin ma ba iri ɗaya bane. Ranar maulidi 'yan Shi'a shine ranar 17 ga wata, 12 ga wata, wanda da ɗan Izala da ɗan ɗariƙa sun yarda shine ranar maulidi. Bambanci shine ɗan Izala bai yin bikin maulidi, amma ya yarda ranar ne ranar maulidi, bai yin bikin maulidi dan ya ɗauke ta ga matsayinta a wurin shi, yana da fahimtar shi cewa annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi, kuma abin da annabi bai yi ba zai zama addini ba. Wannan shine fahimtar su. Kuma janibin ɗariƙu suna ganin san annabi sallallahu alaihi wasallam yasa suke yi a 12 ga wata. Amma ɗan Shi'a 17 ga wata ne, amma sai zo ya shige cikin yan ɗariƙu ya musu ƙarya, alhali a rukunan musuluncin da na imaninsu ba iri ɗaya ba ne. In ya zo ranar maulidin ma ba iri ɗaya ba ne. To da haka ne muke kira ga wato 'yan uwanmu da suke ɗariƙa su sani cewa ba su da kusanci da 'yan Shi'a ta kusa ko ta nesa, kuma su gane cewa mu ɗin dai mu ne mutanen da muka fi kusa da su. Kuma na san 'yan ɗariƙa ba su ma yarda da zagin sahabbai ba, kamar yadda 'yan Izala ba su yarda da hakan ba. Na san 'yan ɗariƙa har suna da wata waƙe da suke na ya jinjina wa sahabbai, kuma suna nuna ba su yarda da a zagi sahabbai ba. Suna ya khulafa sahabu Muhammadu ku na ruƙa, ni ban yarda a zagi ɗayanku ba. To kawai da haka kuma 'yan Shi'a ko suna zagin sahabbai. Na san kuma wannan waƙen an yi shi ne raddi ga 'yan Shi'a. Allah ya shiryar da mu. Ana nuna min lokaci na kusantowa, kuma muna nan dai a bayani kan wato abin da ya shafi shi littafin Usulul Kafi. Za mu zo da sauran littattafan Shi'an mu bi su daki-daki, a ƙara bayanai wanda za su ƙara fito da wasu abubuwa da ke ciki don mutane su san su. An ce wani bawan Allah yana cewa na san sharri ba don aikata sharri ba, sai don in kare kaina daga sharri. Saboda haka Shi'a sharri ce babba. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ‘'yan uwanmu da ƙanninmu da suka shiga wannan mummuna aƙida Allah ya fitar da su. Don masu wannan aƙidar wasu ƙanninmu ne, wasu yayyinmu ne. Muna roƙon Allah ya buɗe zuciyarsu ya sa su gano gaskiya su dawo. Allah subhanahu wata'ala daga ƙarshe ina addu'a Allah ya taimaki tauhidi ya rusa shirka, Allah ya taimaki imani ya rusa munafunci, Allah ya taimaki sunna ya rusa bida'a, Allah ya taimaki gaskiya da masu gaskiya, Allah ya rusa ƙarya da masu ita. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum.
أختاه لست ببنت لا جذور لها، ولست مجهولة مقطوعة النسب. يا درة حفظت بالأمس غالية.
واليوم يبغونها للهو واللعب.